Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa, mai karanto muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa ko da yaushe a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Kamar yadda muka saba karanto muku sababbin labaran duniyar ƙwallon ƙafa, yau ma mun ɗauko muku wasu sababbin rahotanni, amma kafin mu karanto muku cikakken rahotannin, ga kaɗan daga muhimman kanun labaran. Za ku ji cewa Ancelotti ya ja ragamar Real Madrid wasa na 179, ya haura Mourinho. Liverpool ta shiga jerin waɗanda suka ci tara a Firimiya. Abubuwan da suka faru a Firimiya a ƙarshen mako na huɗu. Ronaldo na son komawa Chelsea, Man United na neman Aubameyang. Man United za ta ɗauki Antony kan sama da fam miliyan 80. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku ji cikakken wa'annan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyon namu. Amma kafin nan, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe a kan kari. Idan kuma an subscribe, a danna alamar like, sannan a sha ɗan wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su masu gani. Mun gode, ga dai cikakken rahotannin. Ancelotti ya ja ragamar Real Madrid wasa na 179, ya haura Mourinho. Real Madrid ta je ta doke wato Espanyol da ci 3-1 a wasan mako na uku a gasar La Liga da suka fafata ran Lahadi. Minti na 12 da fara wasan, Vinicius wato Junior ya ci wa Real Madrid ƙwallo, saura minti 2 su je hutu ne Espanyol ta farke ta hannun Joselu. Sauran minti 2 a tashi daga wasan, Real Madrid wato ta kara na biyu ta hannun ta ƙara na biyu ta hannun Karim Benzema, sannan ya ci na uku na biyu a wasan dadda za a tashi. Wasa na wato 179 da kocin Carlo Ancelotti ya ja ragamar Real Madrid kenan, ya kuma hau kan Jose Mourinho a jerin waɗanda suka ja ƙungiyar wasanni da dama. Cikin waɗannan wasanni ya ci wato karawa 132 da canjaras 22 da rashin nasara 25. Kenan ɗan ƙasar Italiya shine na shida a jerin waɗanda suka ja ragamar Real Madrid da yawa, ya haura Jose Mourinho mai 178. Waɗanda ke gaban Ancelotti sun haɗa da wato Miguel Muniz mai wasa 605 da Zidane da ya ja ragamar karawa 200 wato da 63, da Del wato Bosque mai 246, da kuma Ben Haken mai 197, da kuma wato Moni da ya ja ragama wasanni Real Madrid karawa 183. Cikin wasa 179 da Ancelotti ya ja ragama sun haɗa da wato 117 a La Liga da kuma 38 a Champions League da 16 a Copa del Rey da kuma 4 a Spanish Super Cup da wasa biyu a Club World Cup da kuma biyu a European Super Cup. A matakinsa na kocin Real Madrid, ya lashe kofi takwas a ƙungiyar da suka hada da Champions League biyu da kuma Club World Cup ɗaya da European Super Cup biyu da La Liga ɗaya da Copa del Rey ɗaya da kuma wato Spanish Super Cup ɗaya. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi. Kada a manta a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe. Liverpool ta shiga jerin waɗanda suka ci tara a wato Premier League. Ranar Asabar Liverpool ta haɗa maki uku a karon farko a gasar Premier ta bana bayan da ta casa Bournemouth da ci 9-0 a wasan mako na huɗu a Anfield. Roberto Firmino ya ci biyu wato da shi da Luis Diaz, wato sai Harvey Elliott wanda ya ci ƙwallon farko a Premier da kuma wato Fabio Carvalho. Sauran da suka ci ƙwallayen sun haɗa da Trent Alexander-Arnold da kuma Virgil van Dijk da kuma wato Chris Memphis wanda ya ci gida. Ga jerin ƙungiyoyin da suka ci ƙwallo tara a gasar Premier: Manchester United ci 9-1 da nema Southampton, Fabrairun shekara ta 2021. An fara baiwa Alexander John Quinn jan kati Jan kati kafin minti 1 da wato take leda a wasansa na farko a matakin ƙwararren ɗan wasan ƙwallon. Tun daga wato nan Southampton ta rasa ta kanta. Anthony Martial ya zura biyu a raga, sai ɗan ƙwallon Southampton Romas Benaki ya ci gida aka bashi jan kati. Sauran da suka ci wa United ƙwallayen sun haɗa da wato Aaron Wan-Bissaka da kuma Marcus Rashford da kuma Edinson Cavani da kuma McTominay da Bruno Fernandes da kuma Daniel James. Southampton wato Leicester City ta casa ta ita ma 9-0. Oktoban shekara ta 2019 an baiwa ɗan ƙwallon Southampton jan kati wato Ryan Bertrand bayan da ya yi wa wato Ayoze Perez keta a lokacin da za a ci ƙwallo. Ben Chilwell ne ya fara cin ƙwallo a minti na 10 da fara ta maula, sai Perez da ya zura uku riƙes a raga. Shi ma Jamie Vardy ya ci uku riƙes a wasan ta uku a bugun finaliti, sai kuma Turi Tielemans da kuma wato James Maddison su ya ci ƙwallo. Sai kuma Tottenham da ta casa Wigan ci 1 da ci 9-0 da 1 Nuwamban shekara ta 2009. Dan ƙwallon Tottenham wato Jermain Defoe ya zura biyar a raga. Sauran da suka ci wa ƙwallayen sun haɗa da Aaron Lennon da kuma Peter Crouch da kuma David Bentley da kuma Nico wato Kajaka. Wigan ta zare ɗaya ta hannun Paul Shana. Manchester United ta casa Ipswich Town ci 9 da wato nema Maris ɗin shekara ta 1995. Andy Cole ne ya ja ragamar Manchester United da zura ƙwallo biyar a raga, sai Mark Hughes da ya ci biyu, sai kuma Paul Ince da wato Koy ne da kowane ya ci ƙwallo. A kakar ce Ipswich ta ƙare a wato ƙarshen teburi bayan da aka kammala kakar wasannin. Duk dai a cikin rahotannin namu za ku ji abubuwan da suka faru a Premier a ƙarshen mako na huɗu. Ranar 27 ga watan Agusta aka fara wasannin mako na huɗu a gasar Premier League, inda aka yi wasa bakwai. An kammala wasa uku ranar wato Lahadi 28 ga watan Agusta a babbar gasar ta mola ta Ingila a kakar shekara ta 2022 zuwa 2023. Kawo yanzu an buga fafatawa 40 wato da cin ƙwallo 180, inda ɗan wasan Manchester City Erling Haaland ke kan gaba da shida a raga. A wasannin sati na huɗu an yi karawa 10, an ci ƙwallo 30 a raga, inda wasan da Liverpool ta sharara 9 da ba ko ɗaya a ragar Bournemouth ranar Asabar shine kan gaba a yawan zazzaga ƙwallaye a gasar bana. Wasannin da aka buga ranar Asabar, Southampton inda ta kwashi kashinta a hannun Manchester United da ci 1-0. Manchester United ta kawo ƙarshen kuma bayan da take fama da shi na wasannin da take bugawa a waje a Premier League bayan ta sha da ƙyar a gidan Southampton. Kocin wato ƙungiyar Erik ten Hag ya ƙara fitowa da 'yan wasan da ya doke Liverpool da su domin samun damar gina tawagar mutum 11 da zai yi wato riƙa fara wasanni da ita. A minti na 10 da dawowa daga hutun rabin lokaci ne Bruno Fernandes ya jefa ƙwallo ɗaya tilo da ta baiwa United nasara a wasa, ta samu maki 3. Sai wadda ta tsallake rijiya da baya da ƙwallon ta tsaya a ɗaya, domin kuwa tun a minti na 45 ɗin farko an buga wata ƙwallo sau uku 'yan wasan wato ƙungiyar na hana ta shiga. Anthony Elanga ya buga wato Almeri Benkoff ya tare ta, sai kuma wato Christian Eriksen shi ma. Dan wasan bayan Manchester United Diogo Dalot ne ya kwaso ƙwallon ta sauka a wato kafar Bruno, shi kuma ya buga ta har cikin zare. Tun lokacin da Fernandes ya fara yi wa United wasa a Fabrairun shekara ta 2025, ya zura ƙwallo 37 a gasar Premier, wadda ke gabansa tun daga lokacin sun haɗa da wato Mohamed Salah mai 54 da kuma Harry Kane mai 49 da kuma Son Heung-min mai wato da ya ci 45. A karo na biyu a jere kaftin ɗin ƙungiyar Harry Maguire bai buga wasan ba kuma bai fara da Ronaldo ba, duk da dai ya sanya shi daga baya kuma da wuri, ba kamar yadda ya sanya shi a wasan Liverpool ba a ƙwararren lokaci. Ten Hag ya sanya sabon ɗan wasan da ya siyo daga Real Madrid Casemiro, wanda aka siya kan kuɗi fam miliyan 60.
Chelsea kuwa ta lallasa Leicester ci 2-1. Chelsea ta yi nasarar doke Leicester City ci 2-1 a wasan mako na huɗu a gasar Premier League ranar Asabar a Stamford Bridge. Raheem Sterling ne ya fara ci wa Chelsea ƙwallo wato a farkon kenan tun bayan da ya koma Stamford Bridge da taka leda daga Manchester United, Manchester City. Haka kuma Sterling shine wato ya ƙara na biyu a raga a wasan na hamayya. Tun kan Chelsea ta fara cin ƙwallo aka baiwa wato Kun Gata jan kati. Thomas Tuchel bai ja wato ragamar wasa ba sakamakon hukuncin hutun wasa ɗaya. An baiwa Tuchel jan kati bayan da ya yi hatsaniya da Antonio Conte wato a wasan da Chelsea da Tottenham suka tashi 2-2 a gasar Premier League. Haka kuma ɗan wasan Chelsea Kalidou Koulibaly shi ma ya karɓi jan kati a kakar bana. Leicester City ta zara ƙwallo ɗaya ta hannun Harvey Barnes minti 3 tsakani da Sterling ya ci na biyu. Wasa na 11 da Leicester City ta ziyarci Chelsea a bayan nan sau ɗaya ta yi nasara daga ciki, wadda ta sha kashi a karawa shida da canjaras huɗu. Liverpool ta lasasa Bournemouth da ci 9-0. Liverpool ta tatasa wato Bournemouth ci 9-0 a wasan mako na huɗu a gasar Premier League da suka kara a Anfield ranar Asabar. Karin farko da Liverpool ta zazzaga ƙwallo tara a raga a wasan Premier League tun bayan da ta taɓa cin wato Crystal Palace ci 9-0 a shekara ta 1989. Haka kuma a karon farko da Jurgen Klopp ya ci ƙwallo tara a wasa a tarihin sana'arsa ta horar da ta maula. Minti 3 da fara wasa Liverpool ta fara zura ƙwallo ta hannun Luis Diaz daga wato baya. Harvey Elliott ya ƙara na biyu minti na uku tsakani. Wato karon farko da Liverpool ta ci ƙwallo biyu a raga cikin minti 6 a Premier League tun bayan Maris ɗin shekara ta 1996 da ta yi wa Aston Villa haka. Wato Roberto Firmino ne ya bayar da dukkanin ƙwallaye biyu aka zura a raga cikin minti 6, ya zama na biyu a wannan bajinta a Premier tun bayan wato Ismail Samani a Disamba shekara ta 2016 a wasan Leicester City da Manchester City. Trent Alexander-Arnold ya ƙara na uku a raga bana ma kuma Firmino ya ba shi ƙwallon, sannan ɗan wasan Brazil ɗin ya zura na huɗu tun kan hutu. Virgil van Dijk ne ya ci na huɗu minti 1 tsakanin wato Christian Mbappe ya ci gida, sai kuma Roberto Firmino ya ƙara na biyu a wato wasan kuma na bakwai da ƙungiyar ta ci. Ƙungiyar Anfield ta zura wato na takwas a raga ta hannun wato Fabio Carvalho, sannan Luis Diaz ya ci na tara a wasan. Ƙwallon da Liverpool ta sharara wato da yawa a raga a Premier har da cin Rotunda wato Town ci 10-1 a shekara ta 1896. Liverpool ta fara yin 2-2 a gidan Fulham a gasar Premier ta bana, sannan ta yi 1-1 a Anfield da Crystal Palace, ta kuma yi rashin nasara da ci 2-1 a hannun Manchester City. Ranar 31 ga watan Agusta Liverpool za ta karɓi bakuncin Newcastle United a wasa na biyar a Premier League. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran ƙwallon ƙafa a wannan tasha tamu. Ronaldo kuwa na son komawa Chelsea, Man United na neman Aubameyang. Chelsea ta sake nuna sha'awarta akan ɗan wasan gaba na Crystal Palace wato Wesley Zaha na Ivory Coast mai shekaru 29, amma kuma har yanzu Pierre Aubameyang na Barcelona da Gabon shi ne wato ƙungiyar tafi sun sayi, sai dai kuma Manchester United ma na son ɗaukar ɗan wasan na Gabon har ma ta yi tuntuɓi a game da shi. Shi kuwa wakilin wato tauraron Manchester United Cristiano Ronaldo ya koma Chelsea, inda ya tuntuɓi ƙungiyar ko akwai yiwuwar ta ɗauki ɗan wasan na Portugal mai shekaru wato 37. Duk dai a cikin labaran namu za ku ji cewa Manchester United za ta ɗauki Antony wato kan fam miliyan 80.